Buɗe sabon babi, na yi na amikin yarjin zuciya ke ta yi zaɓi. Nasir yawa gare ni fuska ta ki ta zama madubi, kisa hakan raina ki kawai ki kira ni da habibi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Bayan Gangami wanda Ummu Hibba ta wallafa. Wuri na samu na zauna bayan dawowa daga duniyar ta nan da na afka ciki. Tabbas na san yanzu mijina yana can cikin wani hali. Haihuwar da yake mata fargaba yau ta zo min cikin wani halin da ko ni ba zan iya cewa ga irin yadda na sha azabar ba, saboda sawun giwa ya take na raƙumi. Ganin zaman ma ba shi da amfani ya sanya na tashi na ɗauki hanya na sake kutsawa cikin ƙauyen ina tambaya har na isa gidan mai gari. Na nemi na gana da shi, aka ce min sai zuwa sallar isha'i sannan zai dawo. Haka na zauna na ci yalo da tumatir na bawa Shawuya nono ya sha. Bawan Allah duk ya rame, sai yanzu ne na ga asalin ramar da yayi, har sai da na yi kwalla saboda dukkan wani ƙashi na jikinsa kana ganin sa har wani ƙaton kai yayi. Lallaɓe shi na yi na rungume shi a cikin jikina ina faman sana'ar da ta zamo min abin yi, wato kuka. Sai na ji an dafa kafaɗata ta baya. Saurin juyawa na yi na kalli wata baiwar Allah ta ce min ki je fada, mai gari yana neman ki. Tsabar damuwa ban san ma san da dare yayi ba har suka yi sallah. Da yake ina cikin halin jego ba da damuwa akan sallah, amma fa ina buƙatar kamarwa domin duk jini ya ɓata min jikina har ya bushe. In ban da ƙarni babu abin da nake yi. Alfarma na nema a wurin matar ta kuma amince min. Na shiga daga cikin gidanta na wanke jikina, na kama dukkan inda na san ya ɓaci na wanke, na baza zanin ya ɗan sha sannan na ɗaura shi. Muka fito muka ɗauki hanyar fadar garin. Ko da na je wurin a cike yake da jama'a kamar za a yi wani taron. Shiga ta kenan na hangi wannan bawan Allah da ya taimaka min ya shigo da ni gari. Yana ganin fuska ta ya miƙe ya nuna ni, luwu ya zuƙe ƙasa somamme. Tashin hankali shine abin da na farta a bakina yayin da sauran jama'ar wurin duka suka yo kaina suna faman salati da salallami suna faɗin me kika yi masa baiwar Allah daga zuwa wuri. Ni dai na yi zuru-zuru na kasa cewa komai ga kowa. Wani irin kallo jama'ar wurin suka bi ni da shi dukkaninsu. Hankali na yayi matuƙar tashi. Na fara ƙoƙarin yin magana domin na kare kaina. Mai gari ya ce da ni ke baiwar Allah daga zuwa har kin fara jefo mana masifa, wace ce ke? Dama ku ne irin tsofaffin mayin nan na cikin daji da kuke bibiyar al'umma kuna lamushewa. To a hirɗinki tabbas kin zo wurin da zaki karɓi hukunci daidai da abin da kika aikata. Tunda kalaman bakinsa suka fara shiga kunnuwa na, tuni hantar ciki na ta yi mugun kaɗawa har wani jiri na ji yana neman ɗiba na. Na so a ce mutuwa ta zo min ni da Shawuya a wannan lokacin ko za mu huta da waɗannan tashin hankalin. Kuma da na san cewa haka za ta faru da mu, to da kawai zan bayyana kaina ne a lokacin da 'yan ta'addan suka bayyana a wurin bishiyar nan. Amma sai dai kash, bakin alƙalami ya riga da ya bushe, baya ba ta dawowa. Durƙushewa na yi a ƙasa na ce wallahi ban san wannan maganar da kake yi ba, ko ba da alaƙa da ita. Hasali ma da ka ji labari na da za ka san. Tsawar da ya daka min ce ta sa ni tilas na shanye sauran maganganun baki na. Sai ya ce munafuka, ban mu nemi jin komai daga gare ki ba, don haka ki kama bakinki. Sake yin magana a nan wurin tamkar ƙarawa kanki laifi ne. Shirin dole ce ta riske ni, ba da wata mafita sai wacce Allah ya kawo min. A can ɓangaren ahalina kuwa Yarima ne zaune ya haɗa kai da gwiwa yana tunanin mahaifiyarsa. Fido mahaifiyar Kubra ta dubi Maryam ta ce kin ga Maryam, lamarin yaron nan kullum damuna yake wallahi. Kar ya je wata cuta ta kama shi, damuwar da yayi ko yayansa bai yi ba. Maryam ta yi murmushin da ya fi kuka ciwo ta ce mama dole ya kasa mancewa saboda waye san irin yanayin da ya ganta. Ko mama tunda kika ga da ƙarancin shekaru irin na Yarima ya kasa mancewa da wannan lamarin, wallahi mama Anti Kubra ta shiga wani mummunan yanayi kafin su rabu. Ta ƙara shi maganar cikin kuka saboda dama neman kukan take yi. Haba Maryam, yanzu menene abin kuka saboda Allah, bayan kuma ke ce wadda zaki rarrashe shi, amma kuma kina yi a gabansa, ta yaya shi kuma zai samu sauƙi a cikin zuciyarsa? Mama zan kiyaye, ta furta a can ƙasan makoshinta. Miƙewa ta yi jiki babu ƙwari ta nufi inda Yarima yake, ta ɗago da kansa ta rungume shi ta ce Yarima yaro na, ka yi haƙuri kaji, insha Allahu momi za ta dawo kuma babu abin da zai faru da ita. Ɗago nan idanuwansa yayi ya ce Anti Maryam sun yi mata rashin adalci kuma sai na je na karɓo ta. Anti Maryam ki taimaka ki saka na ajin sojoji dan Allah na koyi yaƙi, na je na ga ko sun kashe min momi na tana wurin su. Ya faɗa yana durƙusawa a gabanta. Cikin raunin zuciya ta dube shi ta ce tashi Yarima, zan kai ka insha Allahu kaji, amma ina so ka daina sanya damuwa sosai a cikin ranka saboda idan ka kamu da cuta su ma sojojin ba za su karɓe ka a wurin aikin nasu ba. Jin ta ambaci ba za su ɗauke shi ba, tuni ya ɗan saki fuska ya ce to anti, in dai za su ɗauke ni na je na dawo da momi.
Momi na, daga yau na daina. Murmushi ta yi ta kalle shi ta ce, yauwa yaro na, haka nake son ji kaji. Suna tsaka da hira sai ga Zulfawu ta shigo da gudu, hannunta ɗauke da alawa, tana tsalle ta ce cikin gwarancinta, Attina, baba ne ya bani sweet, ba jan baki ba, momi zan ajiyewa. Dariya Maryam ta yi ta ce, shikenan diyar momi, wato ni ba za ki bani ba ko? Ai ba zan miki wanka ba gobe. Tsalle ta fara yi tana shirin kuka tana cewa, ba na so ni, wanka za ki yi min gobe, na je na ba momi na sweet. Ta faɗa tana makale ka faɗa. Janyo ta Maryam ta yi jikinta ta rungume su duka soso biyan. Yayin da mama take gefe tana kallon su cikin tausayawa har sai da kwalla ta fito mata daga ido ta yi saurin gogewa. Suna rungume jikinta Nasir ya shigo gidan, kallo ɗaya ya yi musu ya gane halin da suke ciki. Don haka cikin sauri ya saki hannun yayan Yarima wato Haidar ya juya waje saboda tabbas idan ya tsaya sai ya ji hawaye ya zubo masa. Haidar yaro mai shekara 14 ya dube su ya ce, Anti Maryam, har yanzu ba su daina kukan ba? Ɗaga masa kai ta yi alamun ba su daina ba. Kallon su yayi ya ji wani mugun tausayin su ya kama zuciyarsa, sai dai babu yanda zai yi da al'amarin tunda haka Allah ya tsara musu. Sai kawai ya ce da su, dukkan wanda ya sake mana kuka ko momi ta zo, ɓoye ta zan yi ni da daɗi mu dinga ganin ta kawai, ba zan kawo ta wurin ku ba. Jin ya ce haka duka suka ce, yaya Haidar, mun daina, dan Allah ka yi haƙuri. Ya ce, yauwa yaran momi, to naji, ku yi murmushi na gani. Murmushin suka yi suka kalle shi, shi ma ya mayar musu da murmushin. Ya ce, to ku je gurin kaka Fido ku zauna, ku bar Anti Maryam ita ma ta huta, kun ji? Kai suka kada suka wuce, shi ma ya je ya gaida kakar tasu ya shige ɗakinsa. Zama yayi a bakin ƙaramin gadon da ya zama wurin kwanansa tun ɓacewar mominsu. Duk da cewa Yarima ya ga halin da momi take amma bai kai shi damuwa ba, saboda yadda mahaifiyarsu take nuna musu so da ƙauna duka babu wariya. Farin ciki ya wanzu a family ɗinsu a lokacin da mominsu take nan, saboda shine yaro na farko da suka haifa. Tunda ya tashi bai taɓa ganin faɗan su ba, ballantana hayaniya, kuma kowanne a cikin su yana nuna masa so har ya kai ya samu ƙanne. Momi bata daina sa shi a jikinta ba, kamar yadda daɗi ya maida shi abokinsa, saboda yana ganin hakan shine zai taimaka masa wajen kulawa da tarbiyyarsa. Ko abinci na safe da dare dukkaninsu suke haɗawa su ci a babban faranti. Jingina kansa yayi da bango, ya daki bangon yana wani irin kuka mai tsuma zuciya. Ya ce, Allah wadaran sojojin garinmu da suke zaune kamar mata, a zo har cikin garin da kuke tsarewa da yaƙi har a ɗauki ganima amma ku kasa yin komai. Yau da ni soja ne, a yau zan ɗebi zuga na baza a dajin da aka san suna nan, mu yi ba ta kashi har na dubo uwata. Momi kina ina? Ina za mu ganki momi? Kewarki ta kama mana zuciya momi. Idan kin mutu momi, ko gawarki ne a kawo mana magani dan Allah. Ya faɗa cikin ƙaraji da ihu dan ya mance yanzu nan ya gama yi wa ƙannansa faɗa. Dukkan abin da yake faruwa Baba Bala yana bakin ƙofar ɗakin. Zama ya yi dirshan yana share hawaye, ya ma kasa shiga cikin ɗakin balle ya rarrashe shi. A ɓangaren Kubura kuwa kwance goyon ta yi ko za su ga ƙaramin goyo su tausaya mata, amma da ta matso kusa mai gari yana ganin sawayenta babu farata ya kaɗa baki yana riƙe haɓa ya ce, wato da mai tarki ta motsa kika rasa abinci sai kika cinye faratanki ko? Ya ce, bari yanzu nan za mu yi maganin ki. Ya kira wani mai suna Yakubu ya ce ya kawo barkono da wuta a yi turare da shi. Jin abin da ya faɗa ya sa na firgita na gigice cikin kuka na ce, dan girman Allah ko me za ku yi min kar ku haɗa da wannan yaron da bai san komai ba a duniya. Ko ba ku tausaya min ba to dan Allah shi ku tausaya masa. Ku riƙe shi, idan kun gama yi min hukunci sai ku bani shi. Ina gama faɗin haka na ga duka sun ja da baya. Wata mata ce gajeruwa daga gefe ta ce, Allah ya tsare mu da riƙe yaron mayya. Salon ya je ya cinye mu, wato mu riƙe shi shikenan kin samu dama ko? To baki isa ba, ai ke ba a bar tausayi ba ce, mayyar mace ai muguwa ce. Dan haka mai gari mafi saukin abin da za mu yi mata shine a buɗe ƙasanta kawai a watsa mata yajin, za ta yi bayani da bakinta ita mayya ce ko ba ita bace. Kallanta duka jama'ar da ke wurin suka yi suka ce, tabbas wannan shawarar ta yi, maza maza ku yi mata aikin cikin gaggawa kafin ta kame mana bakuna da kafafuwa. Ai kuwa suna jin haka suka afka kaina, mazan wajen suka juya bayan su sannan suka watsa min wannan barkonon. Wata iriyar ƙara na saki ta azaba, ga jego ga barkono, har su ma sai da na yi domin azabtar da ni da suka yi. Ihu na dinga yi kamar zan zare, Shawuya yana nasa ihun ina ji amma kuma babu damar ɗaukarsa saboda na kasa zama na kasa tsayuwa. Kuma a wannan halin ne suka yo kaina da tambayoyi suna cewa mai ya ce ke ko ba ita bace. Tsabar azaba da masifar da nake ciki na san idan na karyata hakan wata azabar za su yi min. Na ce mai ya ce tabbas, na jima ina cinye mutane. Salati suke yi baki ɗayansu suna tsine min. Nan aka fara kawo ruwa ana kuza min ina sake yin wani ihun. Ganin za su cutar da ni da yawa yasa na shiga hauka da gangan. Na ɗauki wani itace a cikin rumfar nan, ai kuwa na sauke ma wacce ta sanya min yaji. Ganin haka suka yi baya, na fara bin su duka da duka ina faɗin yau sai na cinye ku, babu mai kwana a duniya. Sai da na tabbatar sun baje sannan na dawo na ɗauki guntun jarkar ruwar da suka bari na dinga wanke gabana da ruwan. Ina hawaye har na Ɗan samu nutsuwa, na ɗauki Shawuya yana gefe a yashe, gashi jikina duka ya jiƙe. Haka dole na tsaya har kayana suka ɗan sha. Na ɗan kara Shawuya a gefen cikina, na kama hanya domin na bar wannan ƙauyen, saboda ban san me za su yi min ba a gaba. Gwanda na bar wurin nan ko zan samu wata mafaka, tunda dai na shigo gari na bar daji. Da wannan tunanin na kama hanya, tafiyar kilomita 1.5 ce ta kawo ni wani babban birni wanda ban san sunansa ba, amma ga dukkan alamu garin kamar na mutanen Nijar ne, saboda yadda nake ganin yawancin kayukansa a naɗe kamar dai buzaye ne. Haka na kutsa cikin gari tare da bismillah domin neman tsari daga dukkan sharri. Kusan magariba na samu wata rumfa a ciki wata tasha na fake, saboda ban san ina zan nufa ba. Sai kuma tsoro ya cika min zuciya, saboda na san halin mutanen da suke rayuwa a cikin tasha, yawancinsu ba na gari ba ne. Sai kawai na canza shawarar fita, na sake nausawa cikin gari ko zan samu mafaka. Wani gida na hanga, ga dukkan alamu gidan na masu hannu da shuni ne, don haka na shiga babu ko ɗarɗar. Na fara doka sallama, cike da sa'a kuwa wata mace kiwon madara da bota ta fito cikin wani tsadaddan leshi, ta kalle ni ta amsa min. Abin da ya sanya na ji ƙwarin gwiwa shine yadda ta amsa min ɗin babu wata nuna kyama ko kuma rashin son jama'a. Don haka na fara koro mata ƙudurin da ke zuciyata na son wurin fakewa kafin gobe, saboda ina cikin tashin hankali kuma ban san ina ne nan ɗin ba. Amma dai na san sunan garinmu, kuma idan na samu mota har gida zan iya ganewa. Shiru ta yi, wanda har sai da na fara tunanin ko ba za ta taimaka min ba, sai can kuma ta ce, to na ji dukkan bayanin da kika yi min, sai dai yanzu duniya ta lalace babu gaskiya, amma duk da haka ba zan bar ki cikin wannan halin ba, zan taimake ki. Abin da nake so da ke shine ki sanar min da abin da kike so. Na farko zan taimaka miki saboda ke mace ce, kuma bana so na ga mace a cikin tashin hankali a duk inda take. Idan kuma kin zo da niyyar wani munafurci ne ko yaudara, to Allah yana ganin ki kuma zai maida miki kanki. Na ce wallahi Hajiya ba za ki same ni da ko ɗaya daga ciki ba insha Allahu. To Allah ya sa, ina sauraron ki. Ta faɗa tana gyara mayafin da yake kafaɗarta. Dago kaina na yi na dubi Shawuya cike da tausayawa, na sake mai da kallo na gurin Hajiyar na ce, wannan nake son a fara taimakawa da riga, saboda tun da ya zo duniya bai taɓa sanya ko wando ba. Sai kuma idan da abinci a taimaka min da shi, saboda wallahi na kai tsawon mako guda ban ci komai ba. Sai abin da ya samu. Cikin kariyar Ubangiji na rayu ni da wannan yaron da na sanya masa suna Shawuya. Jin kalamai na tun na ga tausayi ya wanzu a fuskarta, ta kuma jinjina min ta ce mu je daga ciki. Ta faɗa tana mai juyawa, ni ko na bayan ta cike da farin ciki. Yau ɗaya zan samu nutsuwa a rayuwata, na ci abinci na zauna wuri ɗaya ba tare da wata fargaba ba. Tunda dai na ga alamun tausayi na a wurinta. Ciki muka shiga, ta kai ni wani ɗaki kamar dai ɗakin saukar baƙi ne. Wuri ta nuna min na zauna, ta fita. Jim kaɗan ta dawo da abinci, shinkafa ce da miya har da nama, ga wani haɗaɗɗen shayi mai kauri da ta ajiye min. Ta sake ficewa ta dawo, hannunta ɗauke da kayan sawa na da kuma na Shawuya masu kyawun gaske. Farin ciki ne fal zuciyata kamar zan yi ihun murna. Na durƙushe a wurin ina hawaye ina godiya. Ta ce babu komai baiwar Allah, ki ci abinci kin ji. Ta faɗa tana fita daga ɗakin. Ai kuwa ban yi ƙasa a gwiwa ba, na fara aika wa ciki na abinci. Sai da na ji na yi hani'an tukunna na ture gefe guda, na ɗauki kofin shayin nan na ɗaga, sai na shanye shi na sauke. Wata zufa ce take saukar min, take na yi hamdala ga Ubangiji. Maimakon na sanya wa Shawuya kaya sai na mance da wannan batun, kawai na hau kallonsa ina masa waƙa abinka da uwa da ɗa. Shi kuwa ƙuru yayi yana kallo na domin ko dariya bai fara ba. Idan yana yi ma ban sani ba, tunda ban taɓa samun nutsuwa ba sai a yau. Sai wajen minti 30 tukunna sannan Hajiya ta shigo ta dube ni ta ce ga bayi nan a cikin ɗakin, ki yi wanka ki yi wa yaron ki shi ma sai ku sauya kaya ko. Da to na amsa mata ta fita. Na tashi na shiga cikin ban ɗakin na ga komai yanda yake, na san kan abin tunda dai ni ma 'yar zamani ce kuma wayayya, kaddara ce ta maida na haka. Ruwan zafi na haɗa na sanya Shawuya na yi masa wanka tas. Bawan Allah yana ta kallo na. Shi dai na ajiye shi gefe guda, ni ma na fesa wanka na har da su gasa jiki. Na sake ɗauraye shi sannan muka fito zuwa ɗakin. Kaya na sanya a jikina, shi ma na sanya masa nasa. Babu laifi mun ɗan farfaɗo sosai, sai dai uwar rama a gare ni kan ba a magana, saboda kallo ɗaya za ka yi min ka ɗauke kai. Tuni na ji wani irin bacci mai nauyi ya kama ni, don haka sai na kwanta kamar wani gida na samu babu fargaba. Ai kuwa bacci ya ce salamu alaikum. Na jima ina bacci tukunna na farka, na ga Hajiya zaune kusa da ni tana yi min murmushi. Na ce don Allah ki yi haƙuri Hajiya, wallahi ban san lokacin da baccin ya zo min ba. Ta ce kai haba dai, ai shi bacci baya sallama, kar ki damu. Yanzu kina a jihar Nijar ne kuma cikin garin Zandar. Idanu na zaro tare da furta Zandar. Tabbas kuwa ta bani amsa. Na ce Hajiya ji na yi abun yayi nisa, ni fa 'yar jihar Yobe ce. Ta ce cap gaskiya kina nesa, amma me ya kawo ki nan, ko me yasa kika faɗa cikin wannan halin? Shiru na yi kamar ba zan ce komai ba, saboda bana so na tuna ko da tsinke ne a cikin labarin abin da ya faru da ni, amma ya zama dole na sanar mata halin da nake ciki. Don haka na tsunduma cikin kogin labari na tun daga Daga farko har zuwa yanzu. Ban yi mamaki ba ganin fuskar ta sharkaf da hawaye, saboda na san labari na ya cancanci a yi masa kuka. Saboda na fuskanci ƙalubalen da ni kaina ban taɓa tunani ba, ta tausaya min matuƙa sosai yadda kuka san ‘yar uwata ta jini. Cewa ta yi da ni, ki kwantar da hankalinki, insha Allahu idan mijina ya shigo gida an jima za mu yi magana, kuma za ki koma gida da yardar Ubangiji. Na yi farin ciki sosai mara misaltuwa dan ban yi tsammanin samun haka daga gare ta ba, amma kuma babu abin da ya fi ɗaure min kai kamar yadda na ji wayar da Alhaji mijin Hajiya yake yi da dare bayan ya shigo gida. Wani irin yawu na haɗiye da na ji batun nasa, saboda na san ko shakka babu idan ya ganni ko kuma ya ji labari na, to tabbas ni da shawuya gudun ya zama na banza kenan, tunda abin da yake nema ne ya samu har gida. Kamar na gudu idan na tuna da irin wayar da yake yi, saboda kalamansa babu Allah a ciki. Tunda na ji yana cewa ina zai samu mace mai ɗanyen jego ya haike mata, sannan kuma ya bayar da jininta, tunda ba zai iya bayar da matarsa ba. Ban san me suka ce masa ba, na dai ji ya sake ce musu to shikenan zai duba al'amarin, kuma na san tabbas yau Hajiya za ta sanar masa da zuwa na. Abin da zai ji kuwa shine kaya ya tsinke a bakin kaba. Ni kaɗai nake ta wannan batun da bani da mafita. Shin ko sulalewa zan yi na gudu a cikin daren yau? To idan na gudu kuma me Hajiya za ta fassara ni da shi? Idan kuma na zauna har garin Allah ya waye, to tabbas na san Alhaji zai so ya gani. Da wannan tunanin dai nake zaune har na fara jin ya kamata na sanar da mahaliccina, domin shine komai nawa a duniya da kuma lahirata. Alwala na yi na haudar duma na fara karatun Alƙur'ani cikin ƙasa da murya, tunda dai ina da sauka a kaina. Don haka na yi ta karatu har zuwa wani lokaci da bacci ya fara cin ƙarfina. Addu'o'in neman tsari na yi, na sanya sakata a ɗakin domin ji nake yi kamar cikin dare Alhaji zai iya zuwa ya same ni. Don haka sai na sanya sakata kawai na kwanta. Basma ce take ta faman tafiya bakin titi, hannunta ɗauke da manyan ledoji na kayayyakin da ta siyo a kasuwa. Ɗaya hannun nata kuma riƙe yake da Yarima. Har sun zo za su gifta wata mota ta jami'an tsaro, ta ji Yarima ya ƙwace hannunsa daga nata. Motar ya nufa da gudu ya sha gabansu, wanda tilas direban motar ya ja wawan burki. Ganin abin da Yarima ya aikata, tuni ta shiga damuwa, saboda da sun bige shi ya za ta yi, kuma ta san halin sojojin nan da masifa. Shin yanzu wannan hukunci za su ɗauka a kanta, tunda za su gan shi ƙarami ne, kilas ce ita ce ta sanya shi. Tuni wani soja ya duro daga saman motar su ya tunkare shi. Kafin ya yi magana, Yarima ya fara magana da cewa, yawwa, zo ka kashe ni, tunda ko ina kuna nan kuna yawo, amma kun ki karɓo min momina daga hannun 'yan ta'addan da suka sace ta. Ka kashe ni don Allah na huta da wannan damuwar. Kashe ni ko zan daina tuna halin da momina take ciki. Bana son rayuwa, na ce maka bana son rayuwa, ya faɗa cikin amo mai sauti, wanda dukan wanda yake kusa sai da ya juya. Gabaki ɗayan sojojin sai da suka tsaya suna kallon Yarima. Ni kuwa kamewa na yi da tunanin irin hukuncin da yaron zai jawo min, amma cikin ikon Ubangiji sai na ga ɗaya daga cikin sojojin nan ya zo kusa da shi, ya durƙusa ya rungume shi yana hawaye. Cike da mamaki na saki ledar kayan hannuna suka zube a ƙasa, saboda ban taɓa ganin soja yana kuka ba, kuma an ce suna da taurin zuciya ba sa kuka da wuri, amma kuma sai gashi aka san haka a wurin wannan sojan. Ya ce, yaro na ka yi haƙuri, momi za ta dawo gida, kaji ka tuna min yadda na rabu da uwata, amma ban samu ko ganin gawarta ba. Haƙiƙa uwa uwa ce, idan har wannan yaron zai iya damuwa da uwarsa, to tabbas uwa ba a bar yadawa ba ce. Haƙiƙa na tausaya ma wannan yaron saboda yana cikin maraicin uwa, kuma wallahi da yadda zan yi a yau sai na je na dawo maka da mahaifiyarka, amma sai dai kash, ni ma umarni nake bi, ya faɗa yana ƙarewa sauran sojojin kallo. Wani daga cikin sojojin ne ya ce, ina wacce kuke tare, ko kai kaɗai ne? Wata irin faɗuwar gaba ce ta riske ni, saboda na san dole sai sun mun tsawa, kuma bana ƙaunar koda kallon soja ne a rayuwata, ballantana magana da shi. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ban so ki bar ni, in kika guje ni zan sha wuya.